Da Maryama, Maryama, Awaisu Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 25 mun sai ne inda Sa'adat ta ba wa Sanusi labarin abin da ya faru da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce, amma ina shakka kamar Buba ne, domin yadda aka yi min kwatance kamar shi ya jagoranci har aka zo gidanmu. Zai iya, Sanusi ya ce. Suna cikin magana sai wayar ta yi ringing. Assalamu alaikum, ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam, Alhaji Ibrahim ya amsa. Yanzu mun samu nambar wanda ta tura a kashe ɗanki. Abin da za mu yi, karki gaya wa kowa, domin ni zan samu wadda ta tura a kashe ɗanki da kaina. Sai ki faɗa min me za a yi mata. Ta ce na gode. Sai ta kashe wayar. Sanusi ya fara tunanin yadda zai samu namban Buba. Ya ce karki damu, ni ma zan shiga cikin binciken.
Awaisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Washe gari, kamar yadda Sanusi da Almustapha suka shirya suka shiga hanya. Mubina cike take da haushi domin lokacin da suka fita bai zo gida ba. Sai washe gari har Maryam 'yar baba ta koma gida. Ta zauna tana tunani shin ya za ta yi? Ji take kamar za a kama ta. Sai wayan ta yi ringing, sai ta hango numban kamar ta sani, sai ta ɗauka. Ta yi shiru, sai ta ji muryar mazan da ta tura, zuciyarta ya sinke. An ce an kashe ku, ta faɗa cikin tsoro. Muna nan da rai. Sai Alhaji Ibrahim ya karɓa wayar, ya ce ni ne na kira ki kwanakin baya. Kika yi min maganan banza. Za ki zo da kanki ne ko in same ki? Mubina ta kashe wayar, ta fara tunanin guduwa zuwa ƙasar Dubai. Yayin da jami'an tsaro suka kama Buba har ya ba da adireshin Mubinat, suka shiga hanya. Abubakar kuma baya so Sanusi ya sake dawowa.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Sai ƙoƙari yake yi wurin aiki, inda ma'aikatan suna mamaki. Hakanan ma Alhaji Musa. Kamar yadda Sanusi yana zuwa aiki da wuri, haka shi ma ke yi. Mubina tana cikin hanzari tana neman wadda zai sayi shagonta, inda ta tara ma'aikatan gidan ta sallame su, ta kulle gidan. Ta je ta kama hotel za ta kwana a wurin. Tana isa hotel ɗin ta sauka, sai ta ji wayarta yana ringing. Ta ga sabuwar number, ta yi shiru tana kallo har ya yanke, sai aka sake kira, sai ta ɗauka. Sai Buba ya ce Hajiya, kika ce mini in zo za ki bani wani contract, sannan sai ki haɗa min sauran kuɗina ko? Ta ce ka faɗa min gaskiya, an kashe wa'yancan ne ko yaya? Ya ce wallahi Hajiya, ni dai guduwa na yi, ban san ya suka kare ba, amma na tabbatar da cewa an sassare su da adda. Ina gan gaskiya ba za su yi rai ba. Ta ce to zan kira ka anjima. Jami'an tsaro suka recording na maganansu. Mubina ta kashe wayarta ta kwanta ta yi barci.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, kuganta ta bullo.
Maryam 'yar baba tana kiran numbar Mubinat baya shigawa, a kashe. Yayin da Al'amin ya zo daga shago, ta aike shi zuwa gidansu mahaifiyarta, sannan ya tsaya a gidansu Mubinat. Al'amin ya shiga hanya, yana isowa gidansu Mubinat ya ga ƙofar gidan a rufe, ba kowa a ciki. Sai ya karasa zuwa gidansu mahaifin Maryam. Yana isowa, assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam. Malam Shehu ya amsa, sannu da zuwa, ya marabce shi. Ya ce yauwa, ina yini, ya durkusa ya gaishe shi. Ya ce lafiya, yaya yanka? Ya ce suna nan lafiya, an aike ni in baka sako. Sai Al'amin ya mika masa, ya karɓa, ya buɗe, sai ya gan kayan sawa. Ya ce har da wahala haka? Ka ce musu na gode. Ba da jimawa ba Al'amin ya yi sallama ya tafi. Yayin da Almustapha da Salim suka isa gidansu Sa'adat. Lokacin da suka isa, Sa'adat tana barci. Sanusi ya marabce su sannan ya kai su ɗaki. Ma'aikatan Sa'adat suka zo suka gaishe su.
Maryama, kuganta ta bullo.
Kira na amsa.
Maryama.
Kamar mafarki Sa'adat ke yi, sai ta farka. Tana tashiwa ta ce akwai waɗanda suka zo ko?
Aka ce mata mai gidanki ne ya zo. Ta tashi ta same su, sabar farin ciki sai murmushi take yi. Salim ya tashi ya riƙe ta suka zo suka zauna. Sannunku da zuwa, ta marabce su. Yauwa, Almustapha ya amsa. A sai haka ya faru? Ta ce wallahi haka Allah ya shirya. Allah kare na gaba. Amin, ta amsa. Sa'adat ta riƙe hannun Salim ta ce ku tashi bari in nuna muku. Sai suka tashi suka fita, sai ta kai su bayan gida ta nuna musu inda aka binne mahaifiyanta ta ɗanta. Salim ya durkusa ya musu addu'a tare da Almustapha, sannan kuma suka koma ɗaki. Almustapha, ya aiki, ya ba ku zo da Al'amin ba? Ya ce Al'amin yana kula da kasuwancinsa, Al'amin yana ƙoƙari sosai. Yayin da jami'an tsaron suka isa gidan su Mubinat, ba kowa, sai suka hango Malam Shehu yana wuce.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa.
Maryama,
Zan ba da raina fansa.
Maryama,
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Cewa sai suka sayar da shi. Barka dai malam. Barka, ya amsa. Masu gidan nan muke nema, sun fita wurin aiki. Ina suke aiki? Sai ya kwatanta musu, sai suka shiga hanya. Yayin da Alhaji Ibrahim ya shiga hanyar gidan su Mubinat, ya kira ta bata ɗauka ba. Mubinat kuma tana hotel, ko fita ba ta yi. Sai ta kira kaninta ya zo ya same ta, kuma lokacin Sadiq yana wurin aikin mahaifinsa yana ƙoƙari kamar na Sanusi. Yayin da Al'amin ya iso gida, ya ce wa matar yayan shi ba ta gida, ta ce to shi kenan. Ka shiga kicin ka ɗauka abincinka. Al'amin ya shiga ya ɗauka abincinsa ya zauna yana ci. Sai ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam. Al'amin, ya baka bi su yayanka ba, ko baka san abin da ya faru ba ne? Ya ce wallahi na sani, da yake kin san ba yadda za mu bar matan yayata a gida shi ne ya sa, amma idan sun dawo ni ma zan shiga hanya.
Maryama.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciyata ka riƙe.
Su yana
Ta ce ba komai, da fatan mata yayanka tana lafiya ko? Ya ce lafiyan talau. Bayan da sun kammala wayan, Sa'ada ta tashi ta sami Salim lokacin yana kwance. Assalamu alaikum ya shugaban zuciyata. Bacci za ka yi? Ya ce a'a, ina hutawa ne. Wani abu ne yana ban mamaki. Tun da na zo Mubinat ba ta kira ni ba, ni kuma ban kira ta ba. Sa'adat ta ji daban a zuciyarta, ta ce ya shugaban zuciyata, idan kana magana akan matarka sai zuciya na ya sinke. Me yasa? Ya tambaya. Abin da ya sa shine ita ta tura a kashe ɗanmu saboda ba ta so ta gan mu tare. Cikin ƙaramin lokaci ya tashi cike da mamaki. Sa'adat ta rungume shi ta sumbace shi. Ta ce zan kai ka inda aka ɗaure waɗanda suka kashe min iyaye da ɗanmu. Abin da za mu yi yanzu shine yadda za mu samu wani yaro, ko ya kake gani? Sai ta kwanta a kan shi, sai ya ɗaga ta ya ce mu je mu gan inda suke. Sai suka tashi sai inda aka ajiye mazan.
Su yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Suna isowa, 'yan daban Alhaji suka buɗe musu suka shiga. Salim ya ji tsoro ganin yadda aka sassare hannunsu. Sai ɗaya daga cikin 'yan daban ya ce ku faɗa me kuka yi? Hajiya Mubinat ne ta aiko mu mu kashe ɗan Sa'adat. Cikin ƙaramin lokaci Salim ya fita, sai ya ɗauki wayarsa. Mubina ta ƙwace wayar ta ce ba a so kowa ya sani wannan. Akwai abin da ake yi yanzu haka. Mai kula da kasuwanci na yana tare da jami'an tsaro suna bincike kan lamarin. Sai suka shiga mota suka koma gida. Yayin da jami'an tsaron suka isa wurin aiki, sai suka samu mai gadi. Kai ne mai gadi nan wurin? Ya ce eh. Ina oganku yake? Ya tafi da sai gobe zai dawo. Ba mu adireshin shi. Sai mai gadin ya kwatanta musu gidan su Mubinat. Suka samu mai babur ya shiga musu gaba. Sai suka koma suka cewa mai gadin za su zo washe gari. Yayin da Abubakar yana ƙoƙari wurin aikin, Alhaji Musa yana jin daɗi sosai, har ma ya yi masa alkawarin wani abu idan ya kara ƙoƙari.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Sanusi kuma yana shirin zaman wurin Sa'adat domin yanzu bata da kowa kusa da ita. Yana neman gida ɓoye domin baya so kowa ya sani, ko ma Sa'adat baya so ta sani. Yana so ya mata bazata. Suna cikin hira a tsakar gida, Sanusi ya ji wayarsa yana ringin.
Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, Alhaji Musa ya amsa. Sanusi ya akara da haƙuri. Ya ce haƙuri ya zama dole, hanyar kowa ne Alhaji. Ya ce yanzu muna shirin yadda za mu je mu gaishe ka. Sanusi ya ce Alhaji kar ka damu, yanzu ma na kusan dawowa. Ya ce to shikenan. Mai gida masoyi, duba yadda baba yake yabonka, ko da Sanusi ya dawo ma ba zai samu hankalin baba kamar na da ba. Ta sumbace shi ta ce mu yi wasa. Sabar yadda yake ji a jikinsa ba zai iya jimre ba, sai ya mari matarsa. Ya kwanta kayansa, ta durkusa a gabansa ta ce masoyi na gode, ina son ka.
Maryama ba ta fushi.
Sai ta tashi ta fita ta zauna a falo, hawaye na zuba daga idanuwanta. Me ya faru? Alhaji Musa ya tambaya. Da sauri ta goge hawayen ta ce ba komai, na ƙone wasu kayayyaki ne a bayan gida shine hayakin suka shiga min ido. Abubakar kuma abun ya bashi tausayi, sai ya tashi ya samu matarsa tana kwance a kan kujera a falo. Ya durkusa a gabanta ya ce Maryama sarauniyar mata, masoyiyata kuma farkon masoyiyata, ki yi haƙuri. Maryam bata ce komai ba, sai ta ci gaba da kuka. Abubakar yana rallashinta, da kyar ta tashi ta ce masa ba zan yi haƙuri ba sai ka yi min wani abu. Ya ce zan yi komai ya farkon masoyiyata sarauniyar mata. Ta share hawayenta ta rungume shi ta ce don Allah kada ka damu da abin da Allah ya shirya. Ta ce don Allah kar ka sake damuwa da abin da Allah ya shirya, sai dai ka gode masa. Gaga Sanusi ƙoƙari yake yi sosai.
Zinariyar mata Maryama sarauniyar.
Ba zan ɓoye maka ba, duk ran da Sanusi ya bar wannan kamfanin za a samu damuwa sosai, domin akwai waɗanda suke jira ya bar wannan kamfani za su ɗauke shi. Ya kamata ka riƙe shi hannu biyu, domin duk dukiyan da aka samu daga wannan kamfani naka ne, domin baba ya tsufa, komai nashi sai a hankali. Wallahi farkon masoyina ina son ka, ina ƙaunar ka, bana so in ganka cikin ɓacin rai, shi yasa nake yi ma haka. Abubakar ya ce to shikenan, me zai miki wadda za ki manta da na mare ki kamar ban taɓa yi ba? Abin da za ka yi shine ka daina damuwa domin wani ya samu abu daga wurin baba. Kawai abin da za ka yi shine ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da a gabanka. Ya sumbace ta, za mu shiga ɗaki ko? Ta ce eh. Ya ɗaga ta suka shiga ɗaki. Ina son ka, ina ƙaunar ka ya farkon masoyina kuma mijina wadda nake alfahari da shi ko da yaushe.
Maryama sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Kai ne nake tunani a duk lokacin da nake yin wani abu. Ina so mu zauna cikin farin ciki, mu farantawa juna rai ko da yaushe. Ni ban ji zafin marin da kai min ba, daɗi na ji domin farkon masoyina kuma mijina ne ya mare ni.
Sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 27.
Na Maryama.